Kar ka yi wani abin da zai nuna eh haka ne. ‘Yan bid'a suna ganin kamar mu Ahlus sunna ba mu da ladabi ga annabi. Haka ne ko? Bari in ba mu wani misali. A yau kwana 2 ko 3 na saurari wani matashi na Ahlus sunna, wani matashi ina ga yana zaune a ƙasar Libya, wani Dr. Husaini, kila wasu kuna sauraron sa. Mu a wurinmu Ahlus sunna ne, kuma muna masa kallon mutumin kirki ne. Amma babu ko shakka a wannan kwanakin ya yi wasu maganganu wanda ba su dace ba ko kaɗan. Hoto ne ya kafe ko kowace magana yake yi, abinda na tsinkaya yana faɗa, zan faɗa maku ne a babin lalura. Ya kafe wata magana yana yi, yana cewa mahaifin annabi kafiri ne, mahaifiyar annabi kafira ce. Wallahi na faɗi wannan ne a babin lalura, wannan kalma na tsane ta kuma ba ni da sha'awar faɗinta. Wannan magana da yake faɗi, don girman Allah ina ladabi ina mutunci a cikinta? Yanzu don Allah ko ni nan da ba kowa ba, Ibrahim Aliyu, sai aka yi rashin sa'a iyayena suka zan ba musulmi ba, sai ka zo kana ce min iyayenka, babanka kafiri ne, mamanka kafira ce, zan ƙara ganin mutuncinka? Nan fa ana magana ne kan Annabi Muhammad. Duk musuluncin da kake takama da aƙida, wajen wa ka samo shi? Wurin annabi. Yau misali, ai iyaka hadisin can te da ake ta ja'in ja a kai, hadisi ne da a ƙasar nan kunji akwai malaman sunna sun yarda da shi, akwai malaman sunna da basu yarda ba, suna kawo wasu tawili ko kuma wata fahimta. Ba shi nake so in yi magana ba, ko na yarda da hadisin ko ban yarda ba, ka aje wannan a gefe. Shin a cikin rayuwa babu ladabi? Babu ladabi, babu ganin daraja, bare kuma ana magana ta Annabi Muhammad. Ka zo kana faɗa a duniya, Kirista na jinka, musulmi na jinka, kowa yana jinka, annabinmu gaba ɗaya ba ladabi, ba ganin girma ga manzon Allah, babu tarbiyya. Abinda wannan matashi da Tausaini yake faɗa babu tarbiyya ciki, babu ladabi ciki, kuma wallahi wannan abin da yake tamfiri ne, kora mutane ne daga addini. Yaushe ne Kirista zai shigo addininka ya ga ka zo kana cewa shugaban addinin naka iyayensa kafirai ne? Wannan ba daidai ba ne. Wannan abu ne da Ahlus sunna sai sun kiyaye. Idan ba dole ba, ni a fahimta ta wannan hadisin bai dace a ta karanta shi ba. Hadisi na cikin Muslim, ai don an sani, ko bakon magana ne, bai dace a riƙa ɗauko wannan hadisin ana zuwa ana karanta shi ba. Kamata ya kowa ya ja bakinsa yi mai ya shiru. Idan kana da wata magana, ka je gefe can ka yi ta tsakaninka da almajiran karatu, amma bai yiwuwa ka fito duniya kana faɗin wannan ɗanyar magana ga manzon mu Annabi Muhammad. Wannan wallahi babu ladabi ciki, babu hankali ciki, kuma babu taimakon da'awa ciki. Wannan magana Allah ya sani ta bakanta mani. Kaga shine tarbiyyar da muke magana, shine tarbiyya da muke magana. Yanzu akwai wani sahabi da zai zo wajen annabi ya ce iyayensa kafirai ne, ya faɗa wa annabi haka? Za a samu? Ya kamata mutane mu kiyaye. Ahlus sunna wallahi mu shiga hankalinmu, mu shiga hankalinmu. Ya kamata mu san darajar manzon Allah, ya kamata mu kimanta manzon Allah, ya kamata mu daraja manzon Allah. Idan aka ce za ka yi magana kan annabi, ya kamata ko kana gaban annabi ko ba gaban annabi kake ba, ka sassauta murya, kai ladabi ga manzon Allah. Wanda Allah da kansa ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli. Idan kuna magana kar ku ɗaga sautin.